Mun win, shi zai zama icing on the cake nan, don ba mu win match mu je mu lose next match kan Aikin banza muka yi nan kenan.
Ah, sam, sam, sam.
Sa ya fi su pay attention da zeal da suka fara da game ga suka win na haka no, they should be twice wannan enthusiasm da sauransu su ya su win wannan game, don ya fi Uruguay da Ghana ya yi ci su, looking at football da suka buga two matches suna na ga Ghana ya yi ci su, sa su wrap up da wannan, su bar Ghanaians su ji daɗi na.
Kawai kawai Allah ya ba mu sa'a da rabo ko. To yanzu za mu duba jaridun da headlines, kanun labaran jaridu da suka mamaye cikin ƙasa. Da farko dai za mu fara da Daily Graphic. Daily Graphic wai "Truth and accuracy every day." Front page in Daily Graphic gashi nan da Zongo boy, a star boy Kudus wai.
Interestingly, jiya Facebook na abinda na zane kenan, Kudus to Kudus.
To you see, sun saka post ka kenan.
Ah, ba wance sun sata, amma abinda na zana na kenan, Kudus to Kudus.
To Kudus.
Kudus ya yi ƙoƙari.
Ghana upset South Korea, Uruguay next. Uruguay next. So Allah ya ba mu samu duka wannan fata muke yi, at least don kwanan ga muna ganin da tension kasa, at least
Ya relieve mutane from all the stress da damuwa da abubuwa ya suka win gari ya da at least for the time being dai ya ease wasu tension. Ina gan president ma ya ji daɗi kamar at least focus gari ma ya je ya zama kan football, kuma ana win, ana jin daɗi for a moment dai ya feel relief.
Ya feel kaga kamar Ya bari football na ya bari ma bai maganar budget nan sosai Haka ba.
Haka. Kamar yau ai mun zo mu duba yau haka ma za su fara debate.
Debate, ah.
Budget
Sannan kuma wai "Debate on 2023 budget begins today."
Na'am.
Za a samu shi ma ƙarin labari a page 17 na Daily Graphic. Sannan "Growing the economy, focus on tax enforcement, agro industry experts advice." An samu shi ma ƙarin labari a page 13 na Daily Graphic. Sannan Graphic GYEEDA, GREDA host biggest housing fair on Thursday. GREDA da mun san wani estate development company ne sa su da Graphic where they host biggest housing fair on Thursday. So bayan Ghanaian Times zamu je mu duba, bayan Graphic zamu je mu duba the Ghanaian Times. The Ghanaian Times were the most authoritative newspaper. Our front page in Ghanaian Times where "Support government to revive economy, Mahama urges Ghanaians." Za a samu ƙarin labarin shi wannan a Ghanaian Times na page 7 na Ghanaian Times. Sannan kuma "Stars restore hope after beating South Korea, President lauds team for exploit." Za a samu shi ma ƙarin labari a page 32 na the Ghanaian Times. Sannan "Reject a portion of budget inimical to workers welfare, TUC" kenan ga Dr. Yaw Baah, the Secretary General TUC kenan. Za a samu shi ma ƙarin labari a page 17 na the Ghanaian Times. Sannan Omanhene MP vows to prevent mining in area. Shi ma za a samu ƙarin labarin shi a page 17 na Ghanaian Times. So bayan Ghanaian Times za mu je mu duba The Chronicle. The Chronicle wai "Who speaks for the poor? Better Ghana Management Services Limited disobeys court ruling, refuses to pay
464,000.
464,905 Ghana cedis to 179 workers. Ga hoton Ignatius Baffour, Minister for Employment and Labor Relations. So who speaks for the poor? So karin labari na page 3 da 8 na The Chronicle. Sannan $150 million to address climate change and others in northern region. Sannan kuma gashi nan, "Kudos to Kudus as Ghana edge out South Korea." Eh, jama wanga post da an use an use ma. Sannan za mu je mu duba The Daily Guide. The Daily Guide kuma front page in The Daily Guide wai "Ghana stuns South Korea 3-2." Za a samu ƙarin labari a page 16 na The Daily Guide. Sannan "Public debt hits 467.4 billion Ghana cedis. Bank of Ghana's policy rate now 27%." Sannan Expects economic recovery soon, in ji mataimakin shugaban ƙasa Dr. Bawumia. Walewale Adam Smith kenan. Za a samu shi ma ƙarin labari a page 3 na The Daily Guide. Bayan The Daily Guide, za mu je mu duba The Daily Dispatch. The Daily Dispatch wai use of gold is specifically for oil imports. Ghana will save the $3 billion $3 billion it spends on oil imports, in ji mataimakin shugaban ƙasa Dr. Bawumia. Sannan WAEC on averting exams leakages, za a samu shi ma wani ƙarin labari a page 2. Sannan helping government's import substitution program, Jospong Group of Companies starts rice farming project. Za a samu ƙarin labari a page 11 na The Daily Dispatch. Sannan Opoku Prempeh awarded Africa's Energy Transition Honorary Award. Shi ma za a samu ƙarin labari a page 12 na The Daily Dispatch. Yanzu za mu je mu duba The New Crusading Guide. The New Crusading Guide wai Ofori-Atta censure report 1 in bracket what the ad hoc committee presented to plenary on conflict of interest. Sannan that wai 2023 budget, take advantage of YouStart initiative, NPP MP to the youth. Jiya mun ga Muhammad Awal ya muna karin bayani kan shi wannan YouStart program na. Sannan Ada Traditional Council endorses Akwe family as kingmakers of Kwakpo. Sannan Akyemansa District honors two philanthropists for promoting agric development. Duka wannan za a same shi a New Crusading Guide kenan. Yanzu za mu je mu duba The Patriot Press. NPP won't go opposition under my tenure. That's in ji General Secretary kenan ko Stephen Ntim aka ce. Sannan za a samu ƙarin labarin a page 9. Sannan kuma Kwabena Agyapong end tour of NPP's diaspora chapter ahead of flag bearership election. Sannan election 2024, NPP will lose without Ken Agyapong as flag bearer, NPP group. Sannan Ken Ofori-Atta has shattered NDC's economic misfortune. Page 3 da The Patriot Press kenan. Sannan za mu duba The Meridian. The Meridian wai Stars edge out South Korea in thrilling game. Sannan kuma NPA boss receives Public Service Excellence Awards. Sannan boss leads pack of CEOs in the energy sector. Za a samu kuma Jospong ventures into rice production, and kuma policy rates increase from 24.5% to 27% in the Bank of Ghana. Sannan za mu zo mu duba The Finder, front page in The Finder wai 2023 budget, 900 million Ghana cedi for SMEs agri businesses as Development Bank provides patient capital for businesses. Sannan kuma President Akufo-Addo joins football lovers to celebrate the Black Stars. Sannan kuma Access Bank partners GEPA to promote women in business. Sannan kuma Bank of Ghana hikes policy rates to 27%, projects inflation to drop to 25% in 2023. Sannan kuma Keta Port staff are GAPOha employees offering support in G management. Sannan former President Mahama rallies support for government to revive the economy. Sannan yanzu zamu zo mu duba The Anchor. The Anchor wai PMMC to spearhead gold for oil deal. Sannan new doctors finally accepted postings to deprived areas. Builsa South MP demands action. Tarkwa MP pledges more support for TASCO. Sannan Hopeson Adorye fired from national security but says Nyame nti yɛbɛdidi, nti Hopeson Adorye kenan. Ƙarshen wato kanun labarun da muka same shi kan jaridunmu da zamu kawo muku da safen nan kenan, headlines da muke da shi kenan. A yanzu zamu dawo cikin gida mu zo mu duba wanda ya kamata mu tattauna mu tasa. Amma meanwhile dai muna try mu ga in mun samu Wani journalist from Qatar saboda ya ba mu general mood of football players nan kuma da fans da suke Qatar da expectations su on Friday's game kenan. Allah ya da mun ga yanda za a kasance. Jama, wanne kaga za mu duba away from football? Mu duba batun budget nan.
A budget dai, kamar kana muka sani, ranar da Black Star ya buga da ya ake kiran shi Portugal kenan, aka read budget.
Da Portugal, first match nan.
Na gwada yau za a fara debate shi na ya take kamar one week. On the 6th December they are expected to conclude, the report da muka samu.
Conclude,
Don minority dai sun raise questions da wasu portions ko aspects of the budget. I'm just hoping that su make argument su in parliament, kuma su iya su use numbers su iya su reject wasu abubuwan da suka feel kamar maybe ya burden Ghanaians. Sun yi batun e-levy nan da still aka rage to 1%, but it cut across all transactions. Suka yi batun kuma 2.5 budget wangan da kuma aka kara from 12.5 da za a kara to 15%. Duka duka da kullum na fadiwa ba maganganun da minority ke yi so da yawa sun yi shi outside parliament, amma aka je parliament, kin ga at the end of the day the budget as it is na ya go through.
Bakin siyasa
Amma this is the time if su show kamar suna da numbers nan, su use all the available resources at their disposal, su reject wasu abubuwan da suke feel kamar ya burden Ghana. Don zaka minority na gwada kamar ya fi 11 na ma it should come around 0.5%. That's what the minority is proposing. As to whether su to stick to wannan kuma su push into through parliament, wannan kuma mun gani going forward. Aka kuma batun VAT na kuma sun raise, but because we na ya kawo hardship ba mutane, especially don in an kara VAT nan kan 15%, it means kayan da za su duka, whether it is ruwa da ko menene, ya bari abubuwa ya je bisa. Isa minority dai, the ball is in their court now. Su yafi su duba kana za su yi su wanga, don mun gan TUC ma, they are not happy with the freezing da aka yi on employment, public sector employment. Su ma sun kawo bacin rai su kamar bai fi da government ba, amma ba we can understand government because of the ya ke kiran shi negotiation da suke yin da ina za IMF negotiation da suke yin. Ina gan these are the things that maybe IMF recommend. Musa IMF dai sun recommend wasu expenditure cuts da abubuwa. Yasa freezing na is one of the, ina ga, requirement ko dai conditions da IMF maybe yasa against ma government, yasa government ke yin da wasu cut down fuel coupons, VAT da menene. Wannan dai sometimes it's hard to measure irin wannan, amma public sector freezing na wannan, in ba dokan mutane ka gane kamar ba dokan. I don't know if behind the scenes da doki wasu dai, amma the bottom line nan dai ne, we look forward to the minorities su yaki su yadda ya kamata, saboda garin wanga hardship da ya ke kan shi budgeting zai kawo going into 2023 na su don muna jin ma da wani report muka wai Adwoa Safo ta bar gari. I don't know whether it is true or not. These are the politics of parliament. In ta bar gari tankan is an advantage to the Minority.
The minority.
Wani numbers ya rage da sauransu. Ba in tana gari kuma, don per the report na wani journal jarida yake ce kamar wai majority leader ya faɗi mai kamar Adwoa Safo for now da ta koma back to the US. Yasa muna duban all this is how it will pan out in parliament. Gaskiya ko ta bari ko tana nan, aka fara debate, when it comes to maybe ana so a vote ko wani abu haka nan, whether she will be there to vote or not. Yasa wannan duka da mun gan going forward from yau zuwa dai next week Tuesday dai mun gan wada abubuwa ya kamar kana faɗi kullum, budgeting yadda aka present ba absolute ban, abubuwa da yawa ya yi sake, especially with e-levy nan, with the 2.5 VAT da aka kara nan, duka ya yi sake. In dai minority su ya su yake sun push suka with their numbers and their argument da abubuwa, su ya su zo to a consensus with the majority, su ya a rage, domin san e-levy da first of all da ya zo, first time da ya zo, ba current rate ga 1.5 ba, shi na 1.71 up, shi ya zo through minority engagement back and forth aka za ka rage kai 1.5. Isa with this 1% gama still na my minority can still push. I don't know, 0.5 they are feasible for government today. I don't think that, but maybe they come to a reasonable figure that which is below the 1%. It's all eyes on the minority. The majority, the Musan su duka, they toe the same line, so agree with the budget. Minority, so also tutuka. We just hope that they will live and walk their talk when it comes to parliament. Da ake kiran shi nan.
But me, I have an issue, the hypocrisy of this government. Saboda mun ga lokacin Professor Atta Mills da suka je IMF, aka place embargo on public sector employment, suka mai da shi magana ho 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 ha ha ha. Nan gurin, I remember I sat on this set. Nake ce ma wani kamar is likely IMF za su baku kuɗi, dole sun ka kawo muku conditions da ya kamata ku bi kai kamin su baku kuɗi. Me shi ya ce mini kaman ba yanda za a yi su negotiate da IMF a block employment. Tun ba approve kuɗin ma ba kenan mun fara ganin abubuwa tun ba approve ma kaman za a ba da wannan kuɗin nan.
The politician bai faɗi miki.
No, but just Shi nake cewa, the hypocrisy of this government, that is what I do not understand.
bai faɗi miki gaskiya ba ya ce miki a Ba faɗin gaskiya.
It's too high. One, everything is against them. Nan kuka zo na kuka ce IMF is a taboo, ba abun da za a je bane, is a failed government that goes to what, what, what. Fine, kun zo kun je wannan, gashi na same
Ya yi batun haircuts, batun financial wani abu aka ba zuwa gashi still ana.
Shi ne na ce, Gashi nan yanzu abun da kuka ce ku ba za a yi ƙarƙashin ku nan ba, gashi nan tun ba approve kuɗin ma ba. Tun ba approve kuɗin nan ba, kun dakatar da But that's what I'm saying.
Shi ne ce conditions IMF ya ba su ya fi su duba su wanga
So it's the hypocrisy. But you're making it look like kamar ku dai ku kun fi ƙarfin a nuna a kawo muku wannan doka ko gashi nan tun ba approve ma tukuna. And then more to come kenan. Ba mu ga komai ba za ka fara.
Ai Sometimes in ya fito from minority, ai minority sun bari mun gane kamar there will be some haircuts in terms of wasu abubuwa. Government ya zo ya deny, president ma ya yi magana, ya yi batun wannan haircuts. Da yanzu mun gan kamar ana yin batun IMF man da aka faɗi, government spokespersons, mun ji finance minister da kanshi, sannan deputy shi John kuma, su duka su yi batun ba zuwa ya ke kiran shi IMF.
To gashi haircuts na so.
Yasa politicians da sometimes suka ce maka eh da kamar kana wani faɗi yau haka ina read wani minority leader Haruna Idris yana tamma yana so ya gane me yasa mutane ba su trust politicians suka yi magana.
An zuwa ce SHS
These are some of the utterances da suke yi don kun yi magana haka in opposition, mai shi ya yi magana daɗi daɗi, kuma ya zo power bai yi yadda ya kamata, ko jiya ya yi magana haka, in gobe interest ne sake she wanga, saboda bamu da ya ke kiran shi principles.
Ba su da gaskiya.
In other nations ne ko other countries ne da me shi ya resign maganganun da ka yi da baya, shi yanzu ka zo ka sake bakin ka kuma ka zo kuma kana defend kuma.
Da ya kamata ya resign long time.
Yasa wannan duka ya gwada kamar most of them, if not all of them, they ba su da principles.
Wallahi, 99.9.
In ka yi magana ya zo abin ya zo ba haka ba, ka ce okay, based on magana da na yi jiya na ya haka haka, to na resign. Amma gari ga wannan culture of resignation na ba shi nan. Gashi ma finance minister ya zo ana force shi ma ne ya fita, mutane shi da kanshi na force shi fita, amma still ya saya kan da wani gari ne da wala kama maybe should have been fired now.
Ya kuke. Da lokacin da First time da aka announce ma kaman Ghana za su je IMF, that would have been it.
Out of principle sai ka ce na resign.
That would have, because you stood against Ghana going to IMF, kaman bai da Ghana mun fi Ghana beyond aid.
We are a proud nation.
That was his mantra. Ghana beyond aid. Haka ya dinga cewa. Wannan ka zauna har ka yanzu ana kuma mutanen ka, yanzu mutanen ka wanda ba mutanen ka ba ana so ka wuce, kuma ka kuke kana zaune wurin kaman dai inheritance ne, gado ne da aka bar mishi, ya kamata ya ci gado, bai saukewa.
Sani dai minority focus na kansu tun da su yi wasu zatutuka, amma sometimes in ka sa hope ka too much cikin minority, you be disappointed. Yasa we have to, wanda suke da hope cikin minority kamar su ya su yi wani abu effect, wani change cikin wanga budget ga, they should tread cautiously su manage emotions, though sometimes an yayi ti at the end of the day things will stay the same. Yasa sun dai sun san sun yi aikin nan yanda ya kamata dai su yi wanga. Ban ce dai su je su reject komin parliament abin da aka kawo cikin budget nan, amma dai su stand their abin da suka faɗi outside parliament nan ya fi su stick to wanda su iya su saya, don yanzu numbers nan dai ya yi more like even kenan. One vote ya fita cikin ba ya yi affect one party. Muna jin kamar kana na faɗi Adwoa Safo ba ta gari, in dai ba ta kenan is an advantage to the in dai favor kuma take yi ma minority kuma, wannan kuma is another matter altogether. Yasa minority ne fi to stick to their words da suka faɗi. TUC kuma sun zo su yi magana batun public sector employment freezing nan, shi ma ina ga maybe sun pressure government, yeah, amma I don't see it to be government ya sake wannan policy because IMF negotiation na went into wannan decision da aka take. Yasa wannan ya yi ƙarfi. Abin da za su yi focus ne maybe 2.5 VAT da aka ƙara, e-levy nan da sauransu, da wasu abubuwan da za aka duba taxes da aka ƙara. Sa let's see what the minority can do. Ni view mu na dai ba shi cikin minority kamar they can do something Extra da zai send strong message to the majority in parliament.
Extraordinary.
Even if the numbers are in their favor ma, still I feel government will always have a way da za su pass their policies, da maybe budget da suka present 2023 now.
All right. So ka ku manta za ku iya turo muna sakonnin ku akan 0596318624, 0596318624. Kuma za mu buɗe phone lines mu a daidai wannan lokaci. Za ku iya kiran 0553 683 010 da 0555 798 020. In kuka kira, ku rage volume TV set ku saboda mu samu mu tattauna da ku yanda ya kamata. Dan Allah, in aka kira, banda zagi, a je straight to the point, a yi a conversation na very swift saboda wasu kuma su zo kan layi.
Akwai wani news kuma, ban san ko mun san da jiya za mu run shi, business ne. Ina ga yau ma batun vice president ya ce, I don't know what's your take on it, gold mu za aka refine gold mu Gold for oil na ban san menene ra'ayin
for oil. Yanzu ana cewa kuma wai ina ji ana cewa wai maganan ba haka bane. I'm hearing some.
Amma we have na yanzu haka ina reading this, wani Dubai oil company ma za mu ba su gold, saboda ya yi magance wannan cedi depreciation
Gold, sai su ba mu oil. We're gonna spend 3 billion on fuel importation, $3 billion on fuel importation. Yasa in aka use, well, jiya ni da Manaf mun magana nan gurin, na ce muku is a way of clamping down on the galamsey. That's if ya bi yanda ya kamata a bi, don in order to ka kawo gold ka samu Barter system.
Barter system.
Sai dai kana da certificate, kamar you're a certified miner, tukuna za a ya baka.
An ce mining companies, about 20% of their refined gold sun ba Bank of Ghana.
Sannan kuma even small scale miners applicable.
Yeah, sun kana ciki.
So ni another issue da jiya muka zauna nan gurin ni da Manaf muka yi shi, na ce kamar in dai za a bi doka yanda ya kamata, gaskiya through wanga means an ya clamp down galamsey, saboda in zaka fita da shi, zaka fita da gold, you have to have a certificate or things to go out with it. Amma kuma gashi yanzu an ce ma Bank of Ghana will buy, so yanzu ya za a yi ka fita da shi? Shine Manaf ya ce wai wani ya je mai certificate ya je set up office.
A wannan Sauki na galamsey da though wanga, I don't see how ya impact galamsey in a way.
Oh, well.
Though they may decide not to give it to other business, but Bank of Ghana kawai za ba. Wani ya yi sare ma wasu kawai shi.
Manaf wai wani na yin mai certificate ya je set up office, yan galamsey na zuwa suna sayar mishi. Wai it makes sense.
It's possible.
Yes.
So far the reviews na gana ba muta sun ce it's a good call.
It's a good call.
Kaman barter system na yana da kyau because ya bari pressure on the dollar. Kin san dollar ake dokan a ji a sai wannan mai na yasa in dai an use gold tankan pressure on the dollar, demand for the dollar na ya rage, ya bari wannan exchange rate da so cedi depreciation na ya rage, yasa ba taba dollar haka ka.
14.5.
It doesn't mean ana phase out dollar completely, amma dai so far dai wasu da na gani su baga sun ce it's a good thing, business people.
Okay. All right. Muna da first caller online. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya kuri, sunanka da inda kake kira?
Sunana Alhaji Basiru daga Sabon Zango.
Ok, muna jin ka, Alhaji Basiru daga Sabon Zango.
To, barka hajiya, bai niyan kira ba, amma cikin maganganunki kin ce kaman batun gold nan yan kana yan masu yi su ake yi, manyan nawa ke aikin ai. Ni zaman mun gani da ke wake da excavator ko manya-manyan kuɗi pump cikin wannan business. Su manyan su ke yi, su suka sani. Sai sa koran su ababai na nan kan su duba kamar mu yara ba mu sa abin da ake ciki ba. Mu san lamarin da ake ciki, mu san mugun lamarin da ke kasa da fitinan da suke ba garin ga, suke bata ruwan garin ga da dajin garin ga duka. Su sani, mu sani, amma su suna tara da kansu aski ne saboda sun san ko gobe garin ma ya bata ma, su suna da aski, sun sai gidaje Turai, sun je su yi zaman can, su ba ruwan su ko mene da su yin su biya. Mu da mu je mu rungume transformer ko mu fada teku, amma ba damuwa.
To mun gode, Alhaji Basiru daga Sabon Zango. Allah ya ba mu hakurin zaman gari nan kawai. Yanzu kullum haka ne nake cewa haƙuri, one day at a time. In Allah ya hore mana, kana da kuɗin da zaka sai da shi, ko mai gwamnati zai. Look, politicians na, they don't have our interest at heart. Su bin dukansu, both the NDC and the NPP. In lokacin ya zo da if they have something in common, kana jin bakin su. In ya zo kan batun ex gratia da allowances su, ba wanda ke tuwari muke ji, suna karɓa su ci ne.
Amma ya zo abin da suka ga ba in wanga policy za a pass, government ga zai ci, zai benefit kai, zai ci amfani kaza wurin tukuna, zaka ga suna su tashi suna agitate. I like, so it's high time we start showing them. Kamar I keep saying it, wani caller da ta taba kira wani lokaci, lokacin Fix the Nation demo na, ta ce wanga demonstration bai da amfani, amma ga demonstration mu nan gurin. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, hello. Am ya kuri daga muryanka kaɗan. Ok, muna jin Kamalan Isa. Daga ina?
Daga Nima.
Ok, muna jin Kamalan Isa.
Wato ni abin da ke damuna. Idan kuna karanta Laraba, wa jarida. Idan kuna karanta jarida, babu wasu fassara mana.
Oh, okay.
Idan kun karanta, babu fassara mana.
Okay.
Sai ce wani duba cikin abin da ka ya kamata wanda kuka karanta nan.
Sai mu fassara gaskiya. To, To, na
sannan ku ci gaba da. Sai mu ce wai mu duba cikin ta menene mun ga sauran labarai. Kuma ba mu ci kun karanta, ba mu ji ma'anar shi ba.
Ok, to na ji. Wallahi daga yau in Allah ya da mun ɗauki wannan measure muka yi mun fassara saboda ku gani. Malam Isa, mun gode ƙwarai da ka ja hankalin mu kan wannan. Gaskiya, bai taba okay mini kamar da ya kamata mu ta fassarawa ba. Because hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ya kuri, sunan ka da inda kake kira?
Sunana Malam Nuna, kira daga La Paz.
Ok, Malam Nu, muna jin ka.
Lafiyan kuna, gaisuwa.
Lafiya lau, muna ansawa.
Abin nike da shi kaɗan da zan faɗi. Yan kuri do ba kamar do ko
Ya kuri ga rasa yi wanka, line bai yi clear ba. Hello, okay, ina jin ka.
Yanzu ai clear?
Eh, ya yi clear, ina jin ka.
Eh, ni abin da nake da shi zan faɗi cewa kan ba ka gani ko da sun shi ne. Amma ina so mu gane cewa kamar bar komai politics. In an kawo wani ra'ayi cewa kamar ra'ayin gana da kyau, mutum ya bari saboda politics yana so ya yi da wani abu. Saboda kan wannan don ni mutum kana magana na steady maganan ka ne ka wanda sassan ni nake comment, amma ban son attacking ka. Amma mun an kawo idea, Bank of Ghana ya kawo idea, mu follow, mu duba bi zai yi. Amma kan mutum ya zo sai ya cewa kamar manyan su ne menene, kamar me shi bai wish a good luck. Kaga mutum ko always duk abin da ka kafa da abin alhairi duka ka ce Allah ya sa ya yi. Amma kaga ce kamar su bari mu kaza, ka gani bai da kyau, addini ma bai gwada ma haka ba. Isa ko menene mutum ya kawo ra'ayi mai kyau, ita Allah ya sa. Amma ya manyan kare suke yi, kare suke yi, kare suke yi, ke baka kariya. Sai ba haka ake magana ba. Isa an kawo idea mai kyau, ce murka mu ce to Allah ya sa ya tabbatar haka. It's a good idea, kamar batu shani gold ga da ake magana nan, it's a good idea. Sai ce Allah ya sa. Amma ga cewa kamar kana lose encourage ko baka so, kamar abin da ake kana da side ka. Amma side ka ko ban zama ka karɓi. Ba haka ke tafiya ba. Muna so in dai kowane ne kana son wan ban son wan, in ya kawo idea mai kyau mu karɓi. Kada ce wanga na ko su aka suke, no, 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 mu karɓi idea nan, mu ce Allah ya sa ya tabbatar haka. Don it's a good idea da zai taimake mu duka kasa da mu duka gari duka baki ɗaya. Yasa ni ma ra'ayin da nake da shi kenan, sa Allah ya samu dace kuma Allah kiyaye ku.
Amin ya Rabbi, mun gode a Malam Nuhu daga La Paz kenan da kai ma ra'ayinka da ka kawo muna a kan zancen da muka tattauna da safen nan dai akan shirinmu. Ka ku manta za ku iya turo muna sakonninku akan 0596 318624, 0596 318624. Kuma phone lines mu na buɗe, za ku iya kira 0555 0553 683010 da 0555 798020.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajiya Kate, kwa lafiya?
Na, lafiya, ya kuke, ya gida?
Muna Lafiya, alhamdulillah, an tashi lafiya.
Lafiya, to Allah kare ku.
Amin ya Rabbi.
Allah tare ku.
Amin, amin, muna jin ki, Hajiya Kate.
Kuma batun ball, Kudus kuma Allah ba shi nasara kullum.
Amin ya Rabbi, amin.
Allah ya ɗaukaka shi, ya tsare shi da dukkan sharri mu ke.
Amin.
Yaran duka Allah dai kiyaye su.
Amin, amin, amin.
Eh, amma batun galamsey da suke faɗi.
Mu dukan za mu karbi license mu je mu yi galamsey, ya yi.
No, ba easy ba ne o.
Ya yi sai sa su da kansu ke ba kansu, suna yi, suna bata ruwa saboda kudin su. Sun manta wata rana yara da jikoki za a wahala. Yanzu haka, anti na, ana sa kama su ruwa, ruwa da muke sa ruka ciwo ne o. Yasa mu mun fi yaran mu ƙarfi yanzu. Suna zaune suna muna karya, suna rudi mu, wai kullum sun ajiye ta hanya su gyara. Su suka ce sun ci president. Suka kuma suna cutar mu, suna bugu mu. Dubai yanzu za kuma kare kaya sun ta kare yaya. Yanzu yara kuke da gajiya don kun fara haifuwa fa. Gwamman mu fa. To Allah ya kiyaye ku, ya tsare ku.
Amin ya Rabbi.
Maganan kenan, ina gaishe kowa.
Yo, mu ansa. Muna da journalist from Qatar da zai ba mu general, mun samu wani kan line. Hello? Hello? Muna try dai, he's online, ana try dai a sort kasan lamarin calls da networking nan da bai yi clear ba. Ba wasa ba, maganan da Allah da ya duba ya kawo mana saukin shi. Ba wanda dai za a abu.
Batun gold for oil, ba yan galamsey ciki wa shi nake son mutane, in kana da gold ka, ba ka
Ba ka tashi kawai ka je ka siyar.
Akwai small scale miners, small scale miners da aka wangan su, suna da license da suke
Muna da, oh, caller, caller. Hello, salamu alaikum. Hello? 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 Mun rasa wannan caller nan. Jama, kamar yadda kake cewa.
Na ce ba yan galamsey, in kai galamsey ma baka fito da kanka zo ka ce za ka Kuma even with big mining companies, su ma an ce 20% of their refined gold ka ba gold su duka za su doki su je su ba Bank of Ghana, only 20%.
Sam, sam, sam.
Isa currently ma ina read one news batun Emirates National Oil Company, wani abu haka, su da Government of Ghana sun shiga cikin wannan deal, sun enter wannan deal haka, inda za su Ghana zai ba su gold, su ma su ba Ghana oil nam.
Okay. Jama'a, muna da Sami a kan layin mu inda zai za mu ta tambaye shi dangane da abin da ke faruwa a Qatar kenan. Hello. Hello.
Hello.
Sami, good morning. Oh, it's afternoon there.
Good morning.
Or it's still Morning? Eh, it's still morning, eh?
Yes, it's still morning here.
Okay, you are live on Baina TV, Accra. And how is Qatar?
Oh, by God's grace, everything is fine over here.
Oh, okay, we thank God.
And It's 11:20 a.m. here.
Oh, okay.
And the sun is scorching.
I can imagine.
Seriously scorching.
I can imagine. So can you tell me the general feeling of what the fans and the players are going through after yesterday's victory against South Korea?
Okay, so I am currently in Lusail, the place that the final will be taking place. And some of us were working as at yesterday when Ghana was playing their match, but we stopped the work and jubilated when we won.
Oh, okay. That's nice. Are you close to the team, or like, did you get the chance to talk to any of the players or any officials of the Black Stars?
Currently, no. I was assigned to the Portugal game yesterday, so I couldn't get closer to the Black Stars team.
Oh, okay. But like, right now where you are, can you like, are there any fans around you that you can quickly ask them their views on yesterday's victory?
Yes. I have a couple of Ghanaians around and even Indians around.
Oh, great. So we would like to talk to the. Can you please just like talk to the Ghanaians for us and tell them their expectations next game against Uruguay on Friday?
Okay. So, hello, sir. Good morning.
Hello.
Good morning. How are you?
How are you, sir?
How are you?
Oh, I'm fine.
So yesterday Ghana won against South Korea. How did you see the game? How were you feeling? How was it?
Oh, the morale was very high. The game was so sweet. We are very happy. We are very happy because we win and we have chance to qualify, man.
Okay, so our next game is with Uruguay. Are we going for revenge or what? What do you expect in the game?
Oh, surely, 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 Ghana is going to beat Uruguay by 2 goals to 1. We are going to qualify. It's a revenge, man.
You hear them? They are very optimistic about our game.
But Sami, can you tell me, like, your expectations going to the next match against Uruguay? Your personal expectation. And what do you think Coach Otto Addo should do?
We must win. It's a must-win game. And we should take out the mindset of revenge and play our normal game. Yeah, we have a very good, solid team. And I think the way we played against Portugal, if we change one or two tactics from it, I think it's a win game for us.
Okay. So what do you think, like you said, so what do you think Coach Otto Addo should do to ensure we win the next match against Uruguay so that we qualify to the round of 16?
I think we sitting back and doing the counter-attack football is not helping a bit. And also, Baba Rahman, in my opinion, yesterday, Mensah did very well, and I think Baba Rahman should remain as where he is, and Mensah should rather start the game.
Jonathan Mensah
It's a win for us. Otto Addo got it right yesterday, but just the second half changes nearly cost us.
Oh, okay. I think what I will also think is our recovery rate is kind of poor. Whenever we concede a goal, it takes a while for us to get back into the game. What do you think about that? Because in the first game against Portugal, we saw two quick goals, and the same thing happened yesterday with South Korea. Two quick goals by the South Koreans. So I think, Don, what do you think about our recovery game?
We get too comfortable when we are leading. We get too comfortable, and our counter attack, our two wing backs, when they are retracting, like when they go forward and they are coming back, they delay a bit. So always the ball is thrown at their back, causing we create a space behind our backs, and I think that's what the South Koreans used yesterday.
Okay, all right. Sami, thank you very much. We will definitely call you back again, and all the best to the Black Stars in their next game. Thank you very much.
Okay. I'll give updates on the Qatar game. I'm on my way to And I'll be waiting.
Wait, okay, no problem. So we'll definitely call you. All right, sure. Thank you very much. Wani dan jarida kenan, Sami daga yana Qatar, muka tambaye shi mood ɗin Black Stars. Wai gaskiya mutane sun yi matukan farin ciki sosai, amma suna imani cewa next game against Portugal ka a yi shi revenge match saboda abin da ya faru da tsakanin Ghana da Portugal 2010 daga South Africa. A daidai with the mindset kamar ana so a ci nasara ne kansu saboda a samu daman zuwa round of 16 na World Cup Qatar. Muna ma fata Black Stars Allah ya ba su sa'a da rabo. Muna da caller kan line. Hello, salamu alaikum. Hello.
Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi haƙuri, sunan ka da inda kake kira?
Yi haƙuri, sunana Isa Ali, ina call from Nima Chapter O.
Okay, muna jin ka a Malam Isa Ali.
Okay, yi haƙuri, magana na shine jiya dai mun gode ma Allah kaman gashi nan Ghana ya bari mun yi farin ciki. Kuma Kudus kuma Allah ya kiyaye shi.
Amin.
Allah ya sa da Allah ya bari ya improve better than kakin ga. Kuma advice na guda ta shi wurin coachin Ghana. Coachin Ghana, changes shi nan yana yawan kuskure. Ya yi first changes mu da Portugal. Kin gan kan da game ya kare. The same changes da ya yi, akwai wadansu key players in dai sake su, at least ya ya sake su under 10 minutes ko 5 minutes. Amma da under 20 minutes in ka sake su nan yana affecting. Duba jiya da ya sake defender mun nan, ya sake Kudus, ya sake Dede Ayew, sake Jordan. Duba pressure da ya zo kan mu, ba don Allah dai ya taimake mu aka kare ballin nan lafiya.
Ya zo kai.
So shi akwai wadansu, akwai changes ya kamata yana very extra careful.